Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Ɗan Masani. A lokaci na gaba da Edad ya farka, ya fara ne da neman wannan ɓera wanda ya sa suna Elvin Rat. Amma kuma abin da ya gani shine wani ƙatoton tsauni wanda tun daga farkonsa har zuwa samansa har bayansa a rufe yake da farar ƙanƙara. Kimanin daƙiƙa guda ya yi tunanin har yanzu bai gama farkawa ba ne, to amma kuma sassanyar iskar da take cizon fatarsa ita ce ta tabbatar masa da cewa fa ya daɗe da farkawa. Ya kalli ƙafafunsa ya lura cewa tuni ƙafafun nasa a binne suke a cikin ƙanƙara. Yaushe aka fara ƙanƙara a cikin garin Kano? A dai garin Kano ya taso, kuma tabbas tun da yake bai taɓa ganin zubar ƙanƙara ba. Daɗin daɗawa unguwarsa ta Ɗanbare ko da sanyi ake yi kuma komai ƙurewar sanyi bai fa taɓa jin wani wanda ya taɓa cewa ƙanƙara ta zuba ba. Abu na farko da ya fara tunawa ya yi shi ne ya juya ya koma cikin ɗakinsa da gudu. Amma kuma a lokacin sai ya lura cewa ɗakin nasa fa baya nan, ba ma ɗakin nasa ba, gidan ma gabaki ɗaya baya nan, babu komai a wajen sai kawai wannan dusa ta ƙanƙara. Me yake faruwa? Ya faɗa cikin tararrabi. A lokacin ya fara fuskantar cewa fa wani abu wanda ya ma fi shi sihiri ya faru. Kai ka ce wannan hali da ya tsinci kansa bai isa haka ba, sai kawai a daidai wannan lokaci wannan saurayi mai suna Edad, babban ɗalibi a makarantar Bayero, ya fara ganin wasu akwatuna masu ruwan shuɗi masu ɗauke da rubutu sun bayyana a daidai gaban idanunsa. Kowane akwati akwai labarin da yake bayyana masa. Ya yi ƙoƙarin karanta wannan rubutu duk da yake cewa yaren da aka yi amfani da shi bai gane shi ba. Wannan ƙoƙari da ya na karanta rubutun shi ne ya sa ya ji wani zafi a cikin ƙwaƙwalwarsa. A daidai wannan lokaci ya ga rubututtukan sun canza zuwa yaren da yake fuskanta. Ba Turanci ba ne, ba Hausa ba ne, ba Faransanci ba ne. To amma kuma tabbas a ɗan wannan taƙin ya gane mai rubutun ya ce kuma ya iya karanta shi. Akwati na farko yana sa duba lafiyar jiki, duba asalin ƙabila, duba asalin jini. Dukkanin fasahohinka da ka mallaka za su bayyana idan dai ka gamu da yanayi mai kyau. Akwati na gaba an rubuta ka samu fasaha wacce za ta baka damar yin magana da sauran halittu. A cikin jininka akwai alamu na cewa kai ɗin ka fito ne daga ƙabilar Elf. Wannan ƙabila ta Elven gama garin cikinta ba kowane yare suke ji ba. To amma kai tunda maɗaukaki ne a cikin wannan ƙabila, ko kaɗan ba ka da matsalar jin kowane harshe. Kana da dama, kana da iko da za ka ji kowane irin magana ce aka yi, ko da ihu ce ko kuma magana ce kawai ko kuma raɗa, ko ma wane irin sauti ne za ka iya jinsa idan dai har an yi wannan sauti a nisan da bai wuce tafiyar mita 250 daga inda kake ba. Kuma kowane yare ne za ka iya fahimtarsa. Kuɗin koyon kowane yare ₦50. A daidai wannan lokaci wannan fasaha taka ta koyon harshe mai suna Interracial Communication tana mataki na ɗaya ne, wato level 1. Bayan wannan akwati akwai wani a gabansa, shi kuma akwatin yana cewa ka koyi yare wanda ake kiransa da suna babban yaren Masar. Matakin fasaharka mai suna Interracial Communication ta hau mataki na biyu. Ko da wannan akwatuna guda uku suka bayyana, sai ya Eddard ya iya karanta dukkanin wannan yare da kuma dukkanin wannan akwatuna da suke bayyane a gaban idanunsa. Babban abin da ya fi jan hankalinsa shi ne akwai wata aba wai da ake cewa Immortal Dice. Akwati ne babba shi ma wanda yake bayani akan rayuwarsa da mutuwarsa. A cewar akwatin, Immortal Dice ta nemi masa barka da zuwa wannan duniya da ake kira da suna Masar. Daɗin daɗawa, Immortal Dice ta sa masa suna Conqueror, kuma matsayinsa na ƙaramin Conqueror wanda ake kiransa da Initiate, ya zo wannan duniya ne ba shi da komai kuma ba shi da wani wa'adi na kwanaki. To amma saboda falalarta ta ba shi awa guda, idan dai zai iya samu ya ƙara wa kansa adadin kwanaki a cikin wannan awa guda, to tabbas zai ci gaba da rayuwa. Idan kuma ba haka ba, zai isa lahira. A halin yanzu yana da minti 59 da daƙiƙa 59, awa guda. Eddard ya buɗe baki, ya ma rasa haushi zai ji ko zage-zage zai fara yi. Ta wace hanya zai ƙara wa kansa wa'adi? Eh, ya ji Immortal Dice ta ba shi kyauta ta awa guda, to amma kuma bayan wannan awa guda mutuwa zai yi. Daɗin daɗawa an ce ya ƙara wa kansa wa'adi, to amma ba a gaya masa hanyar da zai yi amfani da ita ba. Daga dai adadin kwanaki da mutane suke yi a duniya shekaru 75 zuwa 85, a yanzu gabaki ɗaya adadin kwanakinsa sun dawo awa ɗaya. Ya ji wani zafi a daidai hannunsa na hagu. Wannan zafi ya tsaya ne kawai tsawon daƙiƙu kafin dai zafin ya ɗauke. A daidai wajen da ya ji wannan zafin, wani agogo ne mai haske ya bayyana. Wannan agogo za ka iya cewa a cikin jikinsa yake, ta yadda dai ko da yana so ma ba zai iya cire shi ba. Sai dai kawai idan yana so ya rufe wannan agogo ya hana wasu ganinsa. To amma dai babu wata alama na cewa in dai ba fatar zai yanke ba, wataƙila da hannun baki ɗaya zai iya cire wannan agogo. A daidai kan wannan agogo lokaci ne yake tafiya. A halin yanzu lokacin yana nuna minti 59 da daƙiƙa 20. A take hankalin Eddard ya ɗan fara tashi. Ya maza-maza ya karanta ragowar akwatunan da suke gabansa. Akwai akwati mai suna Biodata, akwai akwati mai suna Attribute, sai kuma wani akwati mai suna Classification, da kuma wani akwatin mai suna Fasaha. Ya tattaɓa akwatunan, to amma kuma ba su motsa ba. Daga ƙarshe kiran sunan akwatunan da ya yi shi ne abin da ya sa akwatunan suka buɗe, ya kuma ga rubututtukan da suke kansu. Akwati na farko mai suna Biodata yana ɗauke da layuka guda huɗu. Layi na farko suna Eddard, ƙabila Dragon Elf, title babu, longevity adadin kwanaki da za ka yi a duniya minti 59 da kwana da daƙiƙa 19. Yana amfani da sunaye biyu ne a duniya, to amma kuma a cikin wannan akwati suna ɗaya ne ya fito. Daɗin daɗawa kuma ƙabilarsa ta canza daga ƙabilar mutane ta koma wata ƙabila ta musamman da ake kira da Dragon Elf. Idan zai iya fahimta daidai, to wannan ƙabila ƙabila ce wadda take ɗauke da jinin ƙabilu guda biyu, jinin Dragon da kuma jinin Elven. Daga cikin tatsuniyoyi da labarai da sirrika da ya dinga bincikawa a kan a lokacin yana duniya, ya riga ya san cewa akwai wannan ƙabila da ake kiranta da Dragon, akwai kuma wadda ake kira da Elven. Sai dai kuma cewa za ka iya cewa ba wasu abubuwa ya sani masu zurfi a cikin wannan ƙabila ba. Ba shi da kowane muƙami wanda aka kira da title. Hakan ba wani abu ba ne, to amma dai babban abin da yake ɗaga masa hankali shi ne adadin kwanakinsa ko kuma a ce adadin mintunansa. Ya motsa gaba ya kira akwati na gaba wanda aka kira da attribute. Za ka iya cewa a cikin wannan akwati babu abubuwa Masu jan hankali kamar wancan, sai dai kuma rubutun cikinsa ya fi yawa. Layi na farko, fasahar zuƙar sinadarinki babu. Fasahar life energy, kana da life energy 110 a kan 110. Sai kuma aka yi baka aka sa 0.9 duk daƙiƙa ɗaya. Layi na gaba yana ɗauke da wani abu da aka kira da ƙarfin jiki. Ƙarfin jiki 97 a cikin 100. Sai kuma aka yi baka aka sa 0.9 duk daƙiƙa ɗaya. Layi na gaba yana ɗauke da abin da aka kira da ƙwazo. Ƙwazo yana da lamba 11. Layi na gaba kuma akwai abin da ake kira da taurin kai. Taurin kai yana da lamba 9. Layi na gaba akwai abin da ake kira da taurin jiki. Taurin jiki kuma yana da lamba 4. Layi na gaba kuma akwai abin da aka kira da sauri. Sauri kuma Edad yana da lamba 3. Dukkanin wannan abubuwa, abubuwa ne wanda za ka iya cewa Edad kwata-kwata ba shi da masaniya a kansu. Saboda haka ya wuce zuwa akwati na gaba. Wannan akwati shi ne aka kira shi da classification. Layi na farko ya sa classification slot. A gabansa aka sa lamba 1. Layi na biyu yana magana ne akan ba ka da kowane class. A halin yanzu system yana duba jininka ya gani ko akwai wani class da ka gada daga cikin jininka. Wannan akwati ya ɗan yi haske ya ɓace kafin dai a daƙiƙa ta gaba ya ƙara bayyana. Ka gaji manyan fasahohi da ake kira da classification guda biyu daga jininka na Elvin. Wannan manyan fasahohi da ake kira da classification su ne cloning da kuma fasaha ta classification mai suna psychomancy. Daɗin daɗawa, ka gaji manyan fasahohi guda biyu da ake kira da classes daga jininka na dragon. Wannan manyan fasahohi guda biyu su ake kira da Dragon Breath da kuma Lightning Elementalist. Dukkanin wannan bayanai za ka iya cewa babu wani abu wanda Edad ya fahimta idan dai banda kawai magana ta cewa ya gaji wani abu mai suna babbar fasaha da ake kira da classification daga jininsa. Bai ƙasa a gwiwa ba ya wuce zuwa akwati na ƙarshe, akwatin da aka kira da fasahar skill. Layi na farko yana magana ne akan cewa ba shi da fasaha ko guda ɗaya. Idan yana so ya samu fasaha, sai dai ya zaɓi fasaha daga ƙarƙashin manyan fasahohinsa na classification. Daga ƙasa akwai layi wanda yake ɗauke da rubutun zaɓi fasaha, eh a'a. Fasaha da za ka iya zaɓa. Kana da gurbin fasaha guda uku. Ka yi amfani da gurbin fasaha guda ɗaya wanda ka koyi fasahar interracial communication wadda za ta dinga ba ka dama kana jin yare. Wannan fasaha ta kai matakin level 2. Kana da sauran gurbin fasaha guda biyu. Shin kana so ka zaɓi wasu fasahohin ne daga cikin manyan fasahohinka da ka gada na classification guda huɗu? Eh, a'a. Edad ya ƙura wa wannan akwatuna ido cikin tsananin rashin fahimta. Abu kaɗan ya fahimta daga cikin wannan abubuwa. Wannan abun kuwa ba wani abu ba ne illa cewa a halin yanzu fa ya baro duniya, ya baro Kano, ya kuma baro Jami'ar Bayero. Daɗin daɗawa ya baro wancan Farfesa da yake koya masa astronomy. Kuma tabbas a daidai wannan lokaci Akwai yiwuwar fa abubuwan da ya daɗe yana nema ne suka bayyana. Yanayin wannan akwatuna da suka bayyana a gaban idanunsa tabbas sun yi kama da na wasanni da ake kira da game. Irin wasannin nan wanda ya taso ya gani ana yi irin su Nintendo, su Sega, su Mario a lokacin dai yana yaro. A irin wannan wasanni ne kaɗai za ka samu cewa ana ba wa mutum fasaha irin wannan, har ma a ce ya zaɓi fasaha ya kuma yi yadda yake so da ita domin dai ya ƙara wa kansa ƙarfi. To amma kuma akwai wani abin al'ajabi. A daidai wannan lokaci, duk da yake cewa abin ya yi kama da wancan wasanni da ake kira da game, a yanzu yana ji a jikinsa kamar akwai wani bambanci na musamman. Kamar wannan abun ya fi ƙarfin wasa, kamar abu ne wanda yake na zahiri na haƙiƙa wanda zai canza rayuwarsa, wanda kuma zai iya kasancewa shi ne rayuwarsa ko mutuwarsa. Kai ka ce dukkanin wannan abubuwa da yake gani da akwatuna abubuwa ne wanda za su iya canza zallar zahirin yanayin yadda aka halicce shi. Idan ya yi wasa da su, kai tsaye zai nufi lahira. A daidai wannan lokaci za ka iya cewa Edad baya fuskantar wani hatsari, hatsari na kai tsaye, hatsari na yanzu-yanzu. To amma kuma ba zai iya ci gaba da tsayawa a haka ba har abada. Abin da yake buƙata ya fara yi ba ma wancan akwatuna ba ne, yana buƙatar ya fara gano yadda zai yi ya ƙara wa kansa wa'adi ne daga wannan 'yan mintuna da aka ba shi. Ya ci gaba da tunani, to amma ko kaɗan babu wata dabara da ta faɗo masa. A wannan lokaci sai ya tuna bayan fasaha guda ɗaya da yake da ita ta interracial communication, ba shi da wata fasaha da zai iya yin faɗa da ita. Kuma dukkanin wanda ya tsinci kansa a irin wannan baƙon waje, abu na farko da zai fara tunani shine ya za a iya kare kansa. Saboda haka dai kariya, kariya kuma tana buƙatar fasaha. Ta haka ne kaɗai ko da a ce namun dawa sun kawo masa hari, zai iya kare kansa har ma zuwa lokacin da za ta kai ya nemi wannan abu da ake kira da wa'adi ya kuma ƙara wa kansa kwanaki. Bai jima yana tunani ba ya gano cewa ba shi da wani zaɓi banda ya duba wancan manyan fasahai da ya gada daga cikin jininsa da ake kira da classification. Yana da classification har guda huɗu. A ƙarƙashin kowane classification akwai yiwuwar zai iya zaɓar fasaha mai kama da interracial communication ɗin can da take ba shi damar fahimtar yare. Wataƙila wannan fasahohi za su haska masa abin da zai yi na gaba. A wannan lokaci da ya ayyana zai zaɓi fasahohin a cikin ransa, sai kawai wani sabon akwatin ya bayyana, ragowar akwatunan kuma duk suka ɓace. Duba fasahohi da suke ƙarƙashin manyan fasahohinka na classification. Wannan duba zai iya ɗaukar lokaci. Edad a cikin ransa ya ayyana akwatin ya ɓace. Abin mamaki, wannan akwati sai ya ɓace. Tunda yake dai abin zai ɗauki lokaci, to fa ba zama zai yana jiransa ba. Musamman duba ga cewa ba shi da lokaci da yawa. Idan ma ya ci gaba da tsayawa a wajen, to fa ɗayan biyu ne, ko dai ya ƙanƙare ya mutu a haka, ko kuma dai lokacinsa ya cika ya mutu amma tare da ya ƙanƙare ba. Saboda haka dai ya yanke shawara kafin wannan akwatuna su gama yanke shawara su bayyana masa fasahohin da zai iya zaɓa, bari ya nemi inda zai ga wani mutum, ya samu wani ya tambaye shi ta wace hanya ne zai iya samun wannan wa'adi ya ƙara wa'adinsa. Daga baya duk sai ya gano ragowar abubuwa. Ya juya ya nufi inda wannan tsauni yake. A daidai kan hanyarsa ne ya fara jin ‘yan maganganu na dabbobi, wasu a nesa wasu a kusa, kamar dai yadda yake jin wannan maganganu lokacin yana birnin Kano. A wajensa ba wai kaɗai muryoyin yake ji ba, a'a, yana fahimta haƙiƙanin zahirin abin da wannan dabbobi suke faɗa. Ya yi farin ciki sosai ganin cewa wannan fasaha tasa Da yake da ita a garin Kano a duniya inda ya baro, ta biyo shi wannan duniya da ake kira da Masar. Domin.